Kwata-kwata babu wanda ya taɓa tsare sojan nan Seaman Abbas Haruna da aka yi hira da matarsa, in ji hedikwatar tsaron Najeriya a wani sabon labarin da jaridar Punch ta wallafa. Daraktan yaɗa labaran hedikwatar tsaron Najeriya, Brigadier Janar Tukur Gusau, ya ce babu ƙanshin gaskiya a labarin kamawa tare da tsare sojan ruwan Abbas Haruna. Janar Tukur Gusau ya ce hakanan mutane ke gutsurtsomar an kama tare da tsare Abbas, amma a zahirin gaskiya babu wanda ya kama shi. Matar sojan, Husaina Iliya, ta je wani gidan rediyo a Abuja inda ta zargi sojoji da tsare mijinta bisa zargin rashin adalci tun a shekara ta 2018. Ta kuma zargi wani babban hafsun soji, Brigadier General AS Adamu, na bayar da umarnin a tsare shi ɗin. Ikirarin nata ya yi kamari, lamarin da ya sa babban hafsun tsaron ƙasa, Janar Christopher Musa, da ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle suka bayar da umarnin gudanar da bincike akan wannan lamari. Kwanaki kaɗan bayan wannan umarni, wani faifan bidiyo ya bayyana a shafukan sada zumunta wanda ke nuna Haruna ya bijirewa yunkurin karɓe makami da ke hannunsa. Bidiyon ya fara nuna hotunan bidiyon sojoji na yunkurin ƙwace bindigarsa, amma daga bisani sai dai karar hayaniya, babu hoton mutane, har aka ji karar harbin bindiga. Da aka tambayi Janar Tukur Gusau inda Seaman Abbas Haruna yake tun lokacin da matarsa ta yi ikirarin cewa ya shafe shekaru 6 a hannun sojoji, ya ce za a bayyana hakan bayan an kammala bincike. Ya kara da cewa a halin yanzu ana ci gaba da bincike. A lokacin da rahoton binciken ya kammala, za a sanar da 'yan Najeriya abin da ya faru da kuma inda yake. Da aka ƙara matsa lamba kan maganar matar sojan, Janar Gusau ya ce matar Haruna ta san ba a kama mijinta ba. Ya ƙara da cewa ita kanta ta san ba a kama shi ba. Janar Tukur Gusau ya ba da haƙuri cewa a lokacin da ya dace za a sanar da mutane abin da ya faru. DW Hausa.
Kuma muna yi mata albishir akan irin wannan ɗabi'a nata. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna izamil jaza'i ma izamil bala. Annabi ya ce lalle ne yana daga cikin girman ma'ana sakamako shine mafi girman jarrabawa da aka yi maka. Wannan matan ta shiga mafi girman jarrabawa duk duniyan nan sanda ta rasa inda za ta rasa madafa akan lamarin mijinta. Shekara 6 ko sama da shekara 6 tana ta fama, amma haka ta yi haƙuri. To da Allah ya tashi ɗaga darajanta, ku duba sunan da matan nan ta yi duk duniya yanzu sanda aka ganta, kuma ko ina ka zagaya fatan alkhairi ake mata. Al'umma da yawa ba su taɓa ganinta ba, su taɓa saninta ba, wallahi sun zubar da hawaye saboda ita. Kun ga hadisin manzon Allah cewa lalle ne mafi girman mai sakamako yana da alaƙa da mafi girman jarrabawa. Wallahi saboda yanayin lokaci, kuma na tabbata mu duk mun ji abun da ya faru da ita, kowa ya sani ta shiga mafi girman jarrabawa. Shi yasa sai Allah maɗaukin sarki ya mata me yi mata mafita mafi girma yanzu. Kai in taƙaita muku, duk yanda nake da zagaye-zagaye da leƙe-leƙe, ni wallahi wannan Brekete Family ɗin nan, tunda ni ba dish ne a gidana ko wani abu nake da shi nake kallo, wallahi ban ma san su ba. A dalilin matan nan yanzu ni na san su, kuma na tabbata da yawa daga cikin mutane ba su taɓa sanin su waye human right ɗin nan haka zahiri a gansu a duniya ba irin yanzu. Su kansu human right ɗin nan sun samu adadin followers da yawa yanzu a dalilin matan nan. Kawai muna jin human right ne, ni ban san su waye bane su, amma a dalilin matan nan yanzu an san su. Saboda haka girman jarrabawan da ta shiga, sai Allah ya bata girman lada ko tukunna ma. Wa inna Allah azza wa jal, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace lalle ne Allah mabuwaye mai ɗaukaka iza ahabba qauman ibtalahu. Wannan nasiha ne da ƙara ƙarfafa wannan matan da sauran mata. Manzon Allah yace idan Allah yana son wasu mutane, wallahi sai ya jarrabe su. Don haka wannan baiwar Allah, muna miki albishir, Allah yana son ki ne da ke da mijinki, shi yasa ya muku wannan jarrabawa, kuma insha Allah sun ci jarrabawa. Shi yasa manzo Allah ya ce faman radiya falahu rida, duk wanda ya yadda da jarrabawan to Allah zai saka masa, zai yadda da shi. Duk wanda kuma ma'ana ya saba, to Allah zai yi fushi da shi. Saboda haka haƙurinta yayi rana. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce yake cewa Inna ma yuwaffa sabiruna bighairi hisab, ajrahum bighairi hisab. Allah Maɗaukakin sarki yakan cika wa masu as-sabiruna, masu haƙuri, ajrahum, ladan su ba tare da lissafi ba. Saboda haka muna mata albishir, tun a duniya Allah ya ɗaga darajarsu. Sannan kira na abin nan na biyu, jinjina ga su wannan Brekete Family, shugaban human right, musamman shi wannan shugaban human right Ahmed, ordinary president Ahmad Isa, bisa jajircewa da ƙoƙari da ya tsaya akan haƙƙin wannan matan. Allah ya sa yanda ya wannan tsayuwa ɗin, Allah ya ba su nasara akan haƙƙinsu, haƙƙin wannan mata. Kuma Allah ya ɗaga darajarsu, ya sa irin wannan ayyuka na kare haƙƙin mai ƙaramin ƙarfi, talaka wanda bai da galihu, ba ɗan kowa ba, Allah ya sa su ci gaba da irin wannan ayyuka, ya kuma dafa musu. Wannan abu ne na ayaba gaskiya. A dalilin wannan abun da ya fito ya sa jami'ai a wannan ɓangaren da kansu sun yi zama na gaggawa ran Monday akan wannan gaba ɗin, wanda shi ciyaman na kwamiti na Navy da aka yi zama a House of Representatives, aka yi wannan zama ɗin, da kanshi ya fito ya bayyana cewa jami'an gwamnati ta kafa su abin nan na sojoji akan investigation akan wannan issue, kuma ana bawa talaka haƙuri, za a yi bincike kuma za a yi adalci, lallai ne za a bi yanda abun nan ya faru. To lallai muna addu'a Allah ba su iko su yi abun da ya dace. Don yawanci abun da 'yan Najeriya su ba su gamsu ba shine duk abun da ya faru an ce za a yi bincike, sai ka ga ya wuce, a yi kawai magana ya wuce. Ana ta yaɗa cewa ma an sake shi, kuma ƙarya ne, ta fito ta ce ba a sake shi. Saboda haka gaskiyan magana muna kira tun daga kan Honorable Minister na Defense H.E. Muhammad Badaru Abubakar da kuma Chief of Defense na Staff shine Christopher Musa, da shi kansa ma'ana Chief of the Naval Staff ɗin nasu, Vice Admiral Emmanuel Ikechukwu ne ko? So waɗannan su ne suke da haƙƙi a wannan lamarin. Duk maganganun da talakawa suke yi, duk maganganun da al'umma suke yi, waɗannan mutanen su za su yanke decision na komai. To don haka muna roƙon su ji tsoron Allah akan wannan issue. Wannan matsala ce da ta shafe su na cikin gida, ba matsala ce na civilian ba, ba matsaloli ne na civilian ba, nasu ne. Jami'in nan jami'in su ne, yana aiki, ba ritaya soja ba ne. Abun da ya sa muka ce su yi adalci a kai shine sun to wannan a dalilin wannan abun da general shi abin nan brigadier aka yi masa laifi based on abun da ya bayyana, an masa kuskure ko ma yaya ne, babu abun da a matsayinsa na musulmi ya sani shi kansa yakan saba wa Ubangiji, kuma yana fata Allah ya yafe masa. Wannan abun akwai bukatan a yafe, ya yafe, ya yafe. Kuma bawan Allah nan an ci zarafinsa, an ci zarafin iyalansa, an musu ba daɗi, lallai suna bukatan a biya su damages. Gaskiyan magana, wannan abun dole ne a sa ido a kai, kuma sai Allah fi sanin adadin jami'an da suke cikin wannan kuncin, wallahi saboda rashin ƙarfi. Na tabbata wannan sojan da ɗan babba ne, wallahi tallahi haka ba zai faru da shi a ƙasar nan ba. Kawai da yake an san talaka ne shi, an ga bai da galihu bayan da yake. In ba haka ba, mutane nawa aka kashe, jami'ai, officers nawa aka kashe a crisis a ƙasar nan? 'Yan ta'addan ma yanzu kuma an ba su mai inci, suna abin da suka ga dama. Saboda haka gaskiya an ci zarafin ɗan adam sosai a nan. Muna kira ga waɗannan su duba girman Allah, su yi abin da ya dace wajen abun nan ɗin wannan bawan Allah da kuma iyalan shi masu rauni, taimake su a kuma magance matsalan zuwa nan gaba. Da yawa daga cikin jami'ai suna cikin irin wannan, wasu wallahi Allah ne bai bayyana ba. Yanzu wannan shekara 6, wa ya san ma haka yana faruwa? Wa ya san adadin mutane nawa suke cikin wannan kuncin? Saboda haka gaskiyan magana, yanzu a kwanan nan, a sati da ya wuce, an ga yadda talakawan Najeriya suka dinga jinjina da yabo sojojin Najeriya da malamai, talakawa, kowa yana ta musu addu'a akan gagarumin nasara da suka ci a ma'ana yaƙi da banditry da kidnappers a yankunan Zamfara da Sokoto da sauransu.
Wanda har an yi nasara daga ciki, an kashe mafi girma daga cikinsu, shine Halilu Sububu. An kashe shi, kuma an kashe da yawa daga cikinsu. An yi wa sojoji fatan alkhairi da jinjina bisa aiki da suka tsaya haikan akan kawar da ta'addanci. To a lokaci guda kuma yanzu ga wani abu da kuma yake ya zo ya kawo wanda yake sha'awan aikin soja, duk wanda ya gan abun da aka yi wannan bawan Allah, wallahi sai ya cire abun a ran shi. So ya kamata ku zo ku wanke gidan sojoji, ku yanke su, ku fito duniya kamar yadda muka sani. Wannan abu ne da ya shafi gida na soja, su ya su da za su je su yi kayan su, ba wanda ya sani. Amma tunda har an bayyana, talaka sun sani, a babin shawari duk abun da suka yi na hukunci irin wannan, su fito su nuna mutane an ɗau wani mataki kaza, a ba mutane haƙuri saboda samun zaman lafiyan ƙasar nan. Allah ka amintar da ƙasarmu, ka zaunar da mu lafiya. Wannan bawan Allah, Allah ka sa iya ƙarshen wahalansa kenan na duniya. Allah ka sa iya ƙarshen wahalansa. Wannan iyali nashi da ta yi jajirce, ta tsaya tsayin daka a matsayinta na ƴa mace, ta yi abun da maza da yawa masu ilimi, malamai da yawa ma ba su kira abun da ta yi ba. Allah maɗaukin sarki ka ba ta lada, ka kuma ma'ana saka mata da alkhairi, ka dar mata da mijinta lafiya, kuma su rayu cikin aminci. Matan musulmai da waɗanda ma ba musulmai ba duka, ga darasi ya faru, an ba su assignment, lallai su koya, su kwaikwaya. Allah ka taimake mu. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mun tsawaita ko? A dawo tun minti 20 za ku tsaya. Tun minti 20 ya dawo ya kamata. Ko da kai baka da wuri ba.